Maulidi ka ji daɗi, a yabi annabi ka ji daɗi, ka so annabi ka ji daɗi, ka so annabi a duniya ka zauna lafiya. Duk ran da annabi ya zauna a zuciyarka, to wani ma baka gani shi, sai koyi da halayensa da ɗabi'unsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne Allah ya ce kai koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Amma ɗabi'un annabin ba baka isa ka koya ba, baka isa ka yi shi duka baka koya ne. Kamar yadda baka isa ka yabe shi yadda ya kamata ba, Allah ne kaɗai ya kamata. To aikin ma annabin kwaikwaya, wane kai ka iya irin nashi? Wata rana misali, sahabbai suna so su koyi da annabi matuƙa, sai annabi ya kama azumi. Da ya kai azumi rannan sai ya ƙi sha, ya kwana bai ci ba, gobe ya ɗora, jibi ya kama ya ɗora. Sai sahabbai don karambani sai suka kama, sun kai ɗaya, gobe da kyar ya kusa mutuwa. Aka ce ma annabi, wani bai na kwaikwayon ka azumi. Annabi zai na faɗa, ya ce ni kaman ku ne? Lastu ka a cikin ni ba kaman ku ba ne. Ina bacci Ubangiji na kul ka kwaikwaye ni, ke ka ci abinci. Manzo Allah kenan ba ya amma ka koya, ka zama mai haƙuri. Kun taɓa ganin mai haƙurin manzon Allah? Wanda Allah ke fushi da shi, wanda Allah ke faɗa don shi, wanda Allah ke ba shi kariya, wanda Allah ke mashi kyauta, wanda Allah ke kai shi wurin shi su gana, amma Allah ya bari aka fasa masa goshi da haƙori, ya bari aka ɗebo tumbi aka sa masa a wuya. Sannan yadda san son Allah ba irin wai in Allah yana son ka shikenan kowa ya so ka ba. A'a, in Allah yana son ka, kana son Allah, to makiya ka shirya zaka gamu da su. Kana son Allah, Allah yana son ka, ka ce wai kowa ya so ka, ba za ku daidaita da mutane. Wallahi ka shirya haɗuwa da makiya. In kana son duniya shikenan ku je a yi ta son ka, ai mutumin kirki ne shikenan. Amma kana son Allah a baka lafiya, wallahi ba zai ba. Maki tsira da aminci, Allah na fushi don shi, ya halakar da wasu don shi, amma yau an fasa masa goshi, an karya masa haƙori, sai yana share haƙorin yana cewa yanzu mutanen da suka yi wa annabin su haka ta samu babban rabo. Allah ya ce ba haka na san ka ba, ba haka na san ka ba. Faɗa wata kalmar sai ce Allahumma hadi qaumi fa innahu la ya'lamun. Allah ka shirye da mutane na ba sani ba ne. Da tsanani yayi tsanani, wasu sahabbai suka ce ya Rasulullah, Kanu ya yi ma mutanensa addu'a Allah ya halaka su, ya ce la tazar alim nike kai ba za ka yi addu'a? Ya ce ni ina kaunan idan ba su yi imani ba ƴaƴansu su yi imani, in ba su bi ni ba ƴaƴansu su bi ni. Idan aka biyo tarihi, wa ya cuci annabi a sahabbai a kafiran Maka kaman Abu Jahali? Har manzo Allah yake cewa kowace al'umma tana da fir'aunan ta, fir'aunan al'umma na Abu Jahali. Ba irin cutar da bai ma annabi Muhammad ba. In an zo ba da shawara, shi zai ba da shawara mafi muni, shi zai je hanyar annabi ya sa kaya. Ba irin cutar da annabi kai masa addu'a muna ce ba zan yi ba. To ai abin mamaki sai ga ɗan shi Ikrimatu ya zama sahabi. Kun gana na mashi addu'a mummuna da bai haka ba. Manzo Allah ya zo ya ci Makka, ya ce duk wanda ya gudu ya shiga gidan shi ya kulle kar a taba shi, duk wanda ya je Ka'aba kar a taba shi. Aka ce surukin ka Abu Sufyan yana son fari, ya ce to duk wanda ya shiga cikin gidan Abu Sufyan ya tsira, amma Ikrimatu ko a Ka'aba ko gan shi ko kashe min shi. A'a, haka annabi ya ce su ko sabai ai aiki da gama, sai dai ba ido biyu da shi ba. Yana ji ya tsere ya fita. Matansa ta rasa yadda za ta yi, zo ya Rasulallah, ya Rasulallah, kai haƙuri, ni kan na musulunta. To ta ga dai fuska wajen annabi, ta ga murmushi, ta ce to ya Rasulallah, ba na kawo mijin nan nawa musulunta ba? Wane Ikrimatu ne zai musulunta? Ya Rasulallah, wane shi zan kawo shi. To don ki kawo shi. Yana neman ya gudu, ta ce fito, dawo matsiyaci, zo mu je. An kamo hanya, annabi yana nuna mu'jiza. Wannan akwai ilimi a ciki. Kamin ya shigo wurin annabi ya ce Ikrimatu dan Abu Jahal zai shigo nan ya musulunta, kar ku zagi ubanki.
A kiyaye mutuncin ɗan uwa musulmi. Ga yadda annabi ya ce akan ubansa, ubansa shine babu jahalin al'umma annabi Muhammadu. Yau kuma ga yadda ya ce akan ɗansa saboda kare haƙƙin la ilaha illallah Muhammadu. Kada ku aibata shi, kar ku ka aibata ubansa. Ikrimatu ya zuwa tsorace ya shigo, sai ga shi gaban manzo Allah, ya ce Ikrimatu, yau kai ne a gabana? Sai kuma abin ya yi mai sansani, ya Rasulullahi, na tuba. Ya ce za ka musulunta? Ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Abin ne ba muke in ya kalli annabi sai sun koyar da kai yana girgiza kai. An ce me yasa kake ce ya Rasulullah, duk irin cutar da muka yi maka, cutar da muka yi maka na nake duba yanzu kuma yau kana fuskanta na, kana magana da ni kana da ne ce la ilaha illallah ta ɗauki wannan. To kaga wannan karantarwa ne na dan uwanka ya faɗi la ilaha illallah. Mai faɗin la ilaha illallah ka karya mutuncinsa, wannan ba kyau a musulunci. To yafiya kenan, in an maka abu ka yafi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai koyi da annabi wajen yafiya, kai koyi da annabi wajen kyauta. Duk duniyan nan waye kai kyautan annabi? Mai kyautan aljanna? In ka iya kyautan duniya, za ka iya kyautan aljanna? Amma ya ce Abubakar aljanna, Umaru aljanna, Usman aljanna, Aliyu aljanna, Dalatu fil janna, Zubairu fil janna, Sa'adu fil janna, Abu Ubaidah jarrah, kai nan sai dai zana mutum 10, ya ce duk yan aljanna ne. Mun kuma duniyan ne ya ba mutum raƙumi ɗari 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 su uku lokaci guda. Ya ce da ba wadda nake ki a duniya kamar annabi Muhammadu, amma bai gushe ba, yana bani, yana bani, sai da ya koma ba wadda nake so kamar shi. Duk wanda yake kyauta masoyi mutane ne. In ne baka kyauta kana da kuɗi, wallahi gidanka ma ba son ka, wallahi matanka ma ba son ka, kullum fata suke Allah kawo ƙarshen ka ka mutu. Saboda haka akwai koyi annabi. Manzo Allah yana cewa ma na qasa malun min sadaqatin, kuɗi bai taɓa ƙarewa don yawan sadaka ba, bai ƙarewa don yawan sadaka. Ka san abu kaza ka ce Allahu alamu, ka yi kankan da kai kenan, sai Allah san da kai. Ko a'a, kai kana da wani daraja, ka ce baka da wani daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, Allah ya ce inna akramakum inda Allah atqakum, wanda bi girma wajen Allah wanda bi tsoron Allah. Waye akramun nas? Waye mafi girman mutane kam? Manzo Allah ya ce in kuna neman mai girma, ku je ku nemi Yusufu dan Yaqubu dan Ishaqa dan Ibrahim, karimun Ibnu karimin Ibnu karimin Ibnu karimin, karimin Ibnu karimin Ibnu karimin, mai girma dan mai girma dan mai girma dan mai girma. Annabi Yusuf annabin Allah, dan Yaqubu annabin Allah, dan Ishaqa annabin Allah, dan Ibrahim annabin Allah. Ya Rasulullahi, mun ji dai waye fi girma? Sai ce ni kan na fi girma. Bari in ga muku, da Allah ya halicci halitta gaba ɗaya, ya zaɓi yan Adam. A cikin Adam ya yi ƙabila, ya zaɓi Laraba. A cikin Larabawa ya zaɓi Ƙuraishiyawa. A cikin Ƙuraishiyawa ya zaɓi Bani Hashim. A cikin Bani Hashim ya zaɓe ni, ni Muhammadu. Wa ana akramu waladi Adama, amma fa wala fahara, na fi kowane ɗan Adam daraja. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama komin ƙanƙantan yaro ya kira shi zai taso ki saboda tawali'u. A Madina ma an ce akwai wata mahaukaciya tana da ɗan taɓuwan hankali, in ta zo sai ta kama hannun manzo Allah, ya Rasulullahi zo nan, sai bi ta, sai je su tsaya ya ta magana da ita, ya gama kin gama sai kama hanya ya tafi abin, saboda tawali'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zama mai tawali'u. In shi sa malamai kuke ganin in dai malami ya kai malami bai ce makan shi malam, saboda koyi da manzon Allah ne. Shi Ibrahim an ce hala anta gausu, ya ce haka za su mi ishin ya kolona kai gausu ne, ce haka na ji suna faɗa mini. Amma in shi zai rubuta sunansa zai ce Ibrahim bin Alhaji. In dai rubutun shi ne, duk wanda ya san rubutunsa zai sa hannu, zai sa Ibrahim bin Alhaji Abdullahi, ko Alhajin ma bai sa ba. Kai da ka ji haji ba ga maka kana jin haushi. Haka za su mi ya kolona. Wannan shi ake so, tawalu. Man tawada Arafa Allah. Duk wanda kaga Allah ya daga to yayi kankan da kai ne. Idan ka daga kanka Allah ya ce a sauke. Idan ka binne kanka Allah ya ce a daga. Sai malamai masu hikima suka cewa a nafsaka fi arlil khumuli fadfani Fala yatimmu nabtu malami fa ka je gona zaka gane. A gonan nan zaka gane girman kai da rashin girman kai. Idan ka je gona, damina ya sauka, sai aka yi kaftu. Me ya kamata a yi? A yi shuka ko? Sai ka haƙa rami, ka zuba iri, ka danne da ƙafa, wannan ya watsa a sama. Duk za su tsoro. Wanne zai kai? Wanne zai kai? Shi wancan wanda ya hau sama ɗin zai fa tsoro, amma ba inda zai san dasa jijiyoyin shi. Ana yin zafi na kwana 7 zai mutu. Shi ko wanda aka danne shi da kafa ba sai ya kai. To shine nafsaka fi arlil khumuli fadfani wala yatimmu nabtu ma lam yuni. Binne kanka a ƙasan toka, abinda ba a shuka shi ba tsoron shi bai. To kaga neman girma, neman ɗaukaka, ni wani ya zama wani, ni na zama kudubi, na zama gaushi, ba naka ba ne. Ko kana malami an ce gata malam, kace almajiri, ba dan sauke kai ba, ya kara maka daraja. Wai shi na ganin kana ce a ce da shi almajiri ya yi ƙasa. A'a, an ga mata malam almajiri dai, almajiri dai, to ka samu daraja. Amma ni ne malam wani, ni ne a shak. To daga inda ka ce a shak ɗin nan, shakka ya shigo. To tawalu kenan irin na manzon Allah. Har ta cin abincin annabi yakan tsuguna ne ya ci da yatsa uku. Aka ce Rasulullah kake ce a akulu kama ya kulu abdu, ina cin abinci kamar yadda bawa yake ci. Hatta a wurin kwanciyarsa akwai tawalu. Sai na Aisha, an ka duba sira, ta ce inda muke kwana da annabi katifan ciyawa ne. Wata mata ta shigo wata rana ta ce, Aisha, eh, ɗakin ki kenan? Ita ke matan sofa wajen annabi. Yanzu ɗakin ki kenan, idan kuke kwana da annabi? Ban ji daɗi ba, ba ma ko ɗan katifa. Sai to bari ina zuwa. Ta je ta ɗauko bargo mai laushi, ta ce shimfiɗa. Aisha tana ta murna, ƙaƙyau ɗaki na ya kyau, bari dai annabi ya dawo. Ashe murna zai koma ciki. Annabi na dawowa ya ce, me wannan? Ya ce ai katifa ne kaza kaza. Shawa ta ce to ni ne ba zan kwana a nan ba, ni ba zan kwana a nan ba. Saboda mai nasa? A'a, yayi taushi hana ni tashi sallah. Kaga tawalu wanda Allah ya bashi komai. Akwai koyi tawalu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Son juna, manzon Allah baya so inda za a bi nashi, Allah ba zai sa al'umma annabi ɗaya wuta ba. Kuma in annabi ya ga za ka shiga wuta, jawo ka yake, ba tura ka ba. Kamar yadda mai wa'azi ya gana ma wata rana ya ce wani dan wuta, wani dan wuta. Ya mutu da ka san abin da yake tsakanin shi da Allah. Wata rana sai na Rasulullah, idan 10 ga wata ya yi na ƙarshe na watan Ramalana, annabi yakan naɗe tabarma ne sai jingine, sai bayan azumi ya je itikafi. Sai aka yi abu biyu wanda ya zama karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo ya sa hemansa zai itikafi, sai mata kishi ya tashi. Sai Aisha ta zo ta ce ni ma a kafa min nawa nan. Sai matan sa ta ce ni ma a kafa min nawa nan. Wani ya zo ce ni ma a kafa. Sai annabi ya ga hemomi guda uku. Waɗannan ba ai na matanka ne da wancan ne. Ce to kishi, to an fasa. Bana ba za a yi itikafin ba, su zai samu mutane wuri. Na biyu, yana itikafi da daddare, to matansa sun zo wajen shi, sun fito da gida, sai ya fito bakin ƙofa yana gaisawa da su a cikin duhun dare. Wasu sahabi guda biyu suka taso za su shiga masallaci, sai suka ga annabi a cikin duhu da mata guda biyu. Sai suka fara tunani, a waye wancan mutum a cikin dare da mata guda biyu? Ba son annabi ne. Sai da suka yi kusa da shi sai suka gane muryan annabi, suka ce inna lillahi wa inna. Annabi ya ce ku dawo, ku dawo, ku dawo. Waɗannan matan da kuka gani, da wance ce matana da wance, kun ji ko? Da wance ce matana da wance, kun ji ko? Ya suna ne ka kai ce a shedan mugu ne. Kuna ɗarsa cewa kun ga annabi da wata mata, ko ka kasa kokanto, kun halaka. Su haka halayen manzon Allah yake, husnul zanni billahi, husnul zanni bi ibadillahi. A yi ka koyi da irin wannan. To ne kan cika ko da magana da yawa, akwai waɗanda.